Mahmud Ibrahim Kwari zai shigo da shirin 'yan ƙasa da hukuma, Murtala Faruk Sanyina ya biyo da labarin wasanni, amma waɗannan duka sai bayan kun sha labarai.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗi cewa har yanzu ƙasarsa a shirye take ta sanya hannu akan yarjejeniyar ma'adanan ƙasa da Amurka. Kuma ya yi imanin cewa zai iya gyara dangantakar da ke tsakaninsa da shugaban Amurka Donald Trump. Da yake magana da manema labarai bayan wani taro da shugabannin ƙasashen Turai a Birtaniya, Zelensky ya ce yana tunanin ita ma Amurka tana a shirye ta sanya hannu akan yarjejeniyar ma'adanan, amma tana buƙatar lokaci don yin nazarin wasu abubuwa. An sa ran ɓangarorin biyu za su rattaba hannu akan yarjejeniyar a makon da ya wuce, a lokacin da Zelensky ya kai ziyara fadar White House. Amma shirin ya wargaje bayan muhawara mai zafi da aka yi tsakanin Zelensky da Trump da mataimakin shugaban Amurka JD Vance a yayin tattaunawarsu. Zelensky ya faɗa a jiya Lahadi cewa Ukraine ta dogara ne ga tallafi daga Amurka a yaƙin da take yi da mamayar Rasha shekaru 3 kenan. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin sanya sabon haraji a gobe Talata akan kayayyakin da Canada da Mexico ke shigowa da su Amurka. Sai dai sakataren ma'aikatar kasuwancin ƙasar Howard Lutnick ya faɗa a jiya Lahadi cewa ba lallai harajin ya kai kashi 25 a cikin 100 ba. Da yake hira da shirin Sunday Morning Futures na gidan talabijin ɗin Fox News, Lutnick ya faɗi cewa za a sanya haraji a ranar Talata a kan Mexico da Canada, amma shugaban ƙasa da jami'ansa ne za su yanke shawarar takamaimai yawan harajin. Kalaman Lutnick sun bayyana alamar farko da ke nuna cewa wataƙila gwamnatin Trump ba za ta sanya harajin kashi 25 cikin 100 da ta sanar a makon da ya gabata ba akan dukan kayayyaki daga Mexico da kuma kayayyakin da ba na makamashi ba daga Canada. Tana mai cewa har yanzu makwabtan ƙasashen na Amurka guda biyu ba sa yin abin da ya dace don daƙile kwararar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Litinin wani direba ya afka cikin jama'a da mota da gangan a birnin Mannheim da ke kudu maso yammacin Jamus. Kuma hukumomi sun ce mutane biyu sun mutu, wasu da dama kuma sun jakata. An kama wani Bajamushe ɗan shekaru 40 daga jihar Rhineland-Palatinate da ke kusa, kuma an kai shi asibiti bayan da ya samu rauni. Kamar yadda Thomas Strobl, ministan harkokin cikin gida na jihar Baden-Württemberg inda birnin Mannheim yake, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Jamus na DPA. Nan take dai 'yan sanda ba su iya cewa ga irin harin ba. An sha yin amfani da motoci a matsayin makami a wasu munanan hare-hare da yawa da aka kai a watannin baya-bayan na a Jamus. Ɗazu dai 'yan sanda sun ce ba za a iya tabbatar da cewa da alama akwai hannun mahari na biyu ba a wannan matakin binciken. Ma'aikatan kashe gobara kimanin 1,700 ne ke gwagwarmayar kashe gobarar daji mafi girma da aka gani a Japan cikin shekaru 30, a cewar jami'ai a yau Litinin. Yayin da har yanzu ake ba mazauna yankin kimanin 4,600 shawarar su bar wurin. Mutum ɗaya ya mutu a makon da ya wuce sakamakon gobarar a yankin Iwate da ke arewacin ƙasar, bayan ƙarancin ruwan sama da aka samu da kuma yanayin zafi mafi muni da aka fuskanta a shekarar da ta gabata a faɗin ƙasar Japan. Gobarar da ta tashi a kusa da garin Ofunato ta ƙona sama da hekta 2,100 tun daga ranar Alhamis, a cewar hukumar kashe gobara ta ƙasar a yau Litinin. Ma'aikatan kashe gobara daga yankuna 14 na Japan, ciki har da sassan Tokyo, a yau Litinin sun yi ta ƙoƙarin kashe gobarar. Haka kuma jiragen sama masu saukar ungulu guda 16, ciki har da na soja, su ma sun yi ƙoƙari wajen kashe wutar.
To, a gaida Maryam Dauda da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Bari mu buɗe taskar rahotanninmu da rikicin siyasar ƙasar Gini Bissau, inda tawagar ECOWAS mai shiga tsakani a rikicin siyasar ta fice ba shiri a ƙarshen mako bayan da shugaba Umaro Sissoco Embaló, wato shugaba Umaro Sissoco Embalo, ya yi barazanar korar tawagar daga ƙasarsa. Wannan ya biyo bayan wata takaddama da aka yi tsakanin 'yan hamayya a ƙasar da suke ikirarin cewa wa'adin shugaba Embalo ya ƙare ranar 27 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, ranar da ya cika shekaru 5 da rantsuwar kama aiki, yayin da shi kuwa yake cewa sai a ranar 4 ga watan Satumba ne wa'adin mulkinsa zai kammalu, wato ranar da ke daidai da ranar da kotun ƙasar ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen 29 ga watan Disamba shekara ta 2019. Wakilinmu a Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya na ɗauke da ƙarin bayani.
A bisa umarnin shugabannin kolin CEDEAO ne tawagar haɗin gwiwa da jami'an ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da Afirka ta Yamma da yankin Sahel ta yi rangadi a Gini Bissau daga ranar 21 zuwa 28 ga watan Fabrairun 2025, inda suka gana da farko da shugaba Umaru Sissoco Embalo, kafin daga bisani su tantauna da 'yan siyasa, 'yan farar hula da jami'an gwamnati da na hukumar zaɓe da wakilan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, da zammar samar da maslaha a rikicin siyasar da ya barke sakamakon yadda 'yan adawa ke ganin shugaba Embalo na ƙoƙarin zarcewa ba akan ka'ida ba, lamarin da ke ɗaukar hankula a ƙasashen Sahel. Bashir Muhammad shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula na Réseau Espérance.
Shi shugaba Embalo yana cikin wanda suka ce ana iya ma kawo ma Niger hari game da juyin mulkin da aka yi don a maido tsohon shugaban ƙasa. To yaya aka yi kai da kake yaƙin demokrasiya, wadda kai kake ganin ita ce duk ta cancanta, to yau mulkinka ya zo ƙarshe ka ce ba ka tahiya, kuma ka azama kanka wani wa'adi sabo na wata 9? Lalle to shi shugaba Embalo nan ya ba da kumya sosai.
Tawagar, a sanarwar da ambasada Bagudu Hirse ya saka wa hannu, ta ƙara da cewa ta ɓullo da wani daftari mai kunshe da tsarin da zai ba da damar shirya zaɓuka a shekarar 2025, wanda kuma tuni ta fara gabatar da shi ga ɓangarorin masu ruwa da tsaki a ƙasar. To amma cikin yanayin ba shiri, jami'an na sai yawo suka fice daga ƙasar da sanyin safiyar Asabar 1 ga watan Maris, sakamakon barazanar korar da tawagar ke fuskanta daga shugaba Umaru Sissoco. Da yake sharhi kan wannan al'amari, kwararre kan hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi ya bayyana abin a matsayin wanda ke ɗauke da darussa da dama, ta la'akari da yadda ya wakana a wani lokacin da Nijar da Mali da Burkina Faso suka kubcewa ECOWAS.
Ya kamata ita ECOWAS ta tsaya ga harkar zirga-zirga da harkar abin da ya shafi sufuri, ba harkar siyasa ba. Watakila shine zai sa irin waɗanga rashin jituwa ba za su faruwa ba. Kaga yanzu kenan shi ya yi haka, wata ƙasa ma nan gaba tana yin haka. To in duka ta yi haka, to kaga kenan ai ita ƙungiyar tasirin ta ya rage.
Jami'an sun ce nan gaba za su gabatarwa hukumar gudanarwar ƙungiyar rahoto haɗe da shawarwarin da suke ganin za su taimaka a shirya zaɓuka a shekarar nan ta 2025 a Gini Bissau, tare da baiwa kowane ɓangare damar shiga a fafata da shi. Jami'in fafutuka na ƙungiyar kulawa da rayuwa Hamidu Sidifodi na gargaɗin sai da yawo ta ɗauki matakai.
Bai yi tamaha ya zai hitowa ga Embalo ba, wanda ya zamanto yana cikin wanda suke gaba-gaba suka ce sa hukumta Nijar. To shi waye ya ECOWAS ya kamata ta hukumta shi daidai da abin da ya yi, su ba gawa kashi don mere ji tsoro.
Shugaban, wanda ke cikin waɗanda ake zargi da nuna zaƙewa a ƙungiyar sai yawo, ya shiga zagayen wasu ƙasashe a 'yan watannin nan da suka hada da Rasha, Sudan ta Kudu, Uganda da Kenya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ya dai bayyana ranar 30 ga watan Nuwamban 2025 a matsayin wacce za a halarci runhunan zaɓe, abin da 'yan adawa suka ce ba za ta saɓu ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To, a gaida Malam Sule. Yanzu kuma ga Mahmud Ibrahim Kwari da shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Muna fatan gwamnati ya maida mu garuruwan mu, A ba mu tsaro, iya tsaro.
Matsayin mu 'yan gudun hijira, da gwamnati zai ba mu tsaro mu koma mu je mu yi noma da ciwo da kama kifi, da gwamnati ta yi mana daidai.
Muna kira wa gwamnatoci na ƙasashen zage tafkin Chadi su haɗa kai dan Allah dan Annabi su gyara mana yankunan mu domin al'umma su koma guraren da suka fito, kowa ya samu sa'ida.
'Yan gudun hijira da ke samun mafaka a jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar ne ke neman a mayar da su muhallansu na asali tunda hukumomi suka dakatar da ayyukan wasu daga cikin ƙungiyoyin agaji a ƙasar. A dakace mu.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa samu.
Madalla. Masu a shirinmu na makon jiya kun ji korafin 'yan gudun hijira da tarzomar Boko Haramun ta raba da muhallansu kuma suka kwashe shekara da shekaru suna zaman hijira a jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar. Dangane da matakin hukumomin ƙasar na dakatar da ayyukan wasu daga cikin ƙungiyoyin ba da agaji da ke tallafa wa rayuwar 'yan hijirar a sansanoninsu da ke sassan jihar ta Difa. Wanda yake ya zuwa yanzu hukumomin na Jamhuriyar Nijar ba su kai ga fitowa fili sun bayyana dalilansu na ɗaukar wancan mataki ba, amma ga alama matakin ya karɓu ga ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Alhaji Usmana Manga Yusufu shine shugaban ƙungiyar MPRC a Diffa.
To lalle shi kasan Nijar muna cikin wata tahiya wadda tun 26 ga watan Julai na bara 2023 da aka samu canjin mulki, an kawo wata husa a wadda ta Nijar sabuwa ta incin ƙasa. To ƙungiyoyi duk wadda ba su tafiya tare da wannan tsarin, kenan gwamnati shi ne yake ɗaukan mataki yake tsaye da su, ko ƙungiyoyi wadda ana zargin su da waɗansu abubuwa wadda ba shi ba ne. To lalle abu ne wadda ya wakana, kuma abu ne wadda shi gwamnati shi ke da hurumi bisa kan wannan matakin. To yanzu wannan tafiyar da nake gaya ma na ɗan incin ƙasa na mu ceci kanmu kenan, bai kamata ba a ce mun zamna mun dogara da ƙungiyoyi na ƙasan waje su dinga kawo tallafi. Kenan kamata ya yi mu yunkura mu nemi incin kanmu bisa kan harkan kuɗi ne, bisa kan harkan abinci ne, bisa kan harkan tsaro ne.
Tuni dai wancan mataki na hukumomin Jamhuriyar Nijar ya fara mummunan tasiri ga 'yan hijirar da iyalansu, musamman mata da yara. Al'amarin da ya sanya suka fara roƙon gwamnatin Najeriya da wanzar da tsaro a garuruwa da gonakinsu domin su koma gida.
Ya Gambo Modo. To gashi nan dai mu dai ba abin da za mu ce, in akwai wani taimakon da za a kawo to a taimaka ma al'umma. Muna fatan gwamnati ya maida mu garuruwan mu lafiya, mu zauna lafiya da yan uwa da abokan arziki. Kuma a ba mu tsaro, iya tsaro da wanda za su iya riƙe mu, wanda za su ba ma mazajen mu su gudanar da abin da suke so a rayuwa.
Sunana Madubukar.
A can yankunan ku da kuka baro da me wani sana'o'i ne kuke yi?
Da noma ne muke yi da ciwo da kama kifi, shine aikin matan. Rashin tsaro ne ya sa mun bar aikinmu. Eh, muka zo nan Difa da zama. Wannan ƙungiyoyin da gwamnati da sai da ba daɗi gaskiya. Sai dai gwamnati akwai abin da ya gani a ciki, shi ne ya sa matsayin mu 'yan gudun hijira, da gwamnati zai ba mu tsaro mu koma mu je mu yi noma da ciwo da kama kifi, da gwamnati ta yi mana daidai.
Sunana Isa Muhammadu. Yanzu muna cikin Difa yau shekara 12. Matsalan tsoro ne ya sa muke zama. Da muka zo mu babu noma, babu kiwo. In furoshin da suke nan garin wata rana su suke tallafa mana. Yanzu da aka zakartan mana su, muna so gwamnatin ma ya kama mana, kamar in yana yiwa mu koma matsugunin mu, a ba mu tsoro mu ta mu zama don saboda mu yi noma da kiwo. In ba noma da kiwo, talaka za su ci wahala. Yanzu ga munan saura an maida marayu, saura an maida babu miji, wani bai da uba. Yanzu a zamana ma ban da uba, ni kaɗai nike rayuwa. In furoshin da suke nan garin wata rana su suke tallafa mana.
Yanzu da basu ana an dakatar da su, ba mu sani ba ko gwamnatinmu ya iya taimaka mana ya ƙara tattauna da su.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta komai ba mai iya kushe ta kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka ko yawon maula ko sadaka ka sani har yanzu suna sarka kowa ya gani zai zage.
Shi ma a nasa ɓangaren, Tahir Sale, guda cikin jagororin masu hijirar a Diffa ta Jamhuriyar Nijar, na cewa.
Sakamakon zuwan mu nan gurin babu kasuwa, babu gurin noma. Wannan dai agajin shine al'ummar mu suka dogara da shi, ko in ce muka dogara da shi. Sakamakon rashin tallafin nan, yara da yawa sun fanɗare, sun shiga harkan shaye-shaye, 'yan mata sun shiga harkan lalata su bar gidajensu. Gaskiya ba ƙaramin koma baya muka samu ba. Abin da ya kamata ita gwamnati ta yi, ta sa ido akan duk wata ƙungiyar da za ta yi aiki na agaji a nan jihar Diffa. Duk wanda aka gani tana da kurakurai, mu duka mu matsala ce ta kawo mu. Duk wanda yake aikinta akwai kuskure, yana da kyau a dakatar da ita. Mu ma muna goyon baya saboda matsala ne a gare mu, amma janye shi din gaba ɗaya gaskiya bai yi ba, duk da ba mu san me makasudi ba. Ya kamata a tantance waɗanda suke aikin su tsakani da Allah, ko kuma waɗanda sun yi kurakuran, idan za su gyara ya kamata su gyara. Ita ma gwamnati in wani sharuɗa ne ta gindaya musu su ci gaba da ayyukansu saboda ta ceto rayukan al'umma waɗanda suke cikin mawuyacin hali. Kuma muna kira wa gwamnatoci na ƙasashen zage tafkin Chadi, ba ma Nijar kaɗai ba, su haɗa kai dan Allah dan Annabi su yi din mai yiwuwa su gyara mana yankunanmu domin al'umma su koma guraren da suka fito, kowa ya samu sa'ida, saboda shi agajin da kanshi ba kowa ne yake samu ba. To yana da kyau gwamnati dan Allah ta taimaka su gyara mana yankunan nan namu, tunda mun tabbata har ga Allah wannan abun bai fi ƙarfin su ba, sai dai rashin haɗin kansu shine ya kawo mana wannan ci baya.
Masu.